Mu daina tsoratarwa, a bar shirka, a bar kahirci, a bar tsahi, a bar bidiyo'i, a bar al'adu, a dawo a riƙe Alƙur'ani, a riƙe sunna. To in mun yi haka nan, mun lalace daga bin umarnin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sannan za su iya dawowa su sassabto daga suka zuwa gare mu, daga zagin mu da yi muna sharri da tanadin miyagun abubuwa. Kamar yadda manzon rahama bai sassauta ma waɗancan ba, to mu ma ana nuni gare mu kada mu sassauta ma na yanzu, domin da mu da su gaba ɗaya bayin wana. Sannan addinin ga musulunci wa adda shi? Alƙur'anin ga da an ka sauko muna mu yi ibada da shi, na wane? Manzon rahama da annabin rahama wa aiko shi? Ashe kaga al'amura suna ga Allah, ba mai iya shiga ciki. Kenan addini na Allah ne, kuma mutum bai zama addini sai ya yi addini nan wanda Allah ya ba da umarni a yi masa shi. Ta yaya muka iya bi mu gane? Ta karantarwar da Allah ya zuba cikin Alkur'ani da koyarwar sunnan manzon rahama Annabi Muhammadu. Amma duk wanda an ka ja hankulan bayin Allah zuwa ga tafarki mai kyau, ba kowa ka fahimta ya gane ba sai waɗanda Allah ya wa baiwa da ganewa. Allahumma ja'alna minhum. Daga nan sai Ubangiji ta'ala ya ci gaba da ba da umarni ga manzon rahama, yana cewa kamar yadda za mu gani a cikin aya mai zuwa.
ولا تطع كل حلاف مهين.
Wala tuɗi kulla hallafin, kuma kada ka yi biyayya, kada ka yi ɗa'a, ka bi dukkan wani mai yawan rantsuwa da abu mai muhimmanci da ba abu mai muhimmanci ba sai ya rantsuwa, da abin wasa da abin gaskiya sai ya rantsuwa, da safe rantsuwa, da rana rantsuwa, da marece rantsuwa, cikin iyali rantsuwa, kasuwanci rantsuwa, mu'amala rantsuwa, hira ma ana yi mi shi kai gare ku an kaja. Hallaf sigatul mubalaga, wanda ya cika ya rantsewa, ya yawaita rantsuwa cikin jawabinsa. Ubangiji ta'ala ya ce manzon rahama, wala tuɗe kulla hallafin, kada ka yi da'a, kada ka yi biyayya, kada ka bi dukkan wani mai yawan rantsuwa, kowane ne shi. Kathirul hilfi bil baɗili, mai yawan rantsuwa da abin da ba na gaskiya ba, abu na ƙarya. Ko wannan zamani namu a halin rayuwar mu, duk wanda ga ya cika yawan rantsuwa, menene shi? Gare ku an kaje. Allah ka raba mu da maƙaryatan wannan al'umma. Ashe rantsuwa alama ce ta ƙarya, ƙarya kuma alama ce ta suwa? Munafukan Allah. Ko liman ka ga yana rantsuwa, rawanin ɗaya na bisa kai ne, amma alamar minahici ta bayyana ko bata bayyana ba? To haka ɗan kasuwa ba a jima a jima, ai wallahi na riƙe da Allah, kuɗin kaɗan yake, an sassafta ma, wallahi an rage ma. Minahikin Allah na cikin yan kasuwa. To haka ma wurin da'awa, wanga wa'azin da tafsirin haka, billahi lazi na rance da Allah, wallahi wasaka alama ce ta Qur'ani bai gyara ba. Minahikin wa kake? Allah ka raba mu da minahikan Allah. To shine Allah ya hori manzon rahama da wannan umarni, ya ce wala tuɗi kulla hallafin, kada ka bi dukkan mai yawan rantsuwa, kasirul hilfi bil baɗil, mai yawan rantsuwa da ƙarya. Wa huwa min sifatil munafiqina, ita rantsuwa akan ƙarya tana daga cikin sifofin munafikan Allah. Faqala Allah ta'ala fihim, saboda Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa ya ce a cikin su, wala yahlifunna in aradna.
وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون.
Dalilin da yasa aka ce yawan rantsuwa na daga cikin alamomi na ƙarya, ƙarya kuma na daga alamomin sifofin munafukan Allah. Allah ya faɗa ya ce wala yahlifunna, kuma wallahi su munafukai za su rinƙa yin rantsuwa da Allah don a yadda da su, don a amince musu, don su yi yaudara ga Allah, su yi yaudara ga musulunci bayin Allah. In aradana, mu ba mu yi nuhin komai ba, illa husna, sai aiki mai kyawu, sai abin ƙwarai. Wallahu yashhadu, Allah yana shaidawa, yana tabbatarwa abin da sun ka faɗa ba haka yake ba. Innahum lakadhibun, lalle su masu yin rantsuwa bisa ga ƙarya Wallahi maƙaryata ne a cikin abin da suke faɗa. Ashe wannan ya nuna duk masu yin rantsuwa bisa ga ƙarya akan abin da ba na gaskiya ba, to ana gwada ma al'ummar musulmi mu gane suna cikin waɗanda adda halaye irin na munafukan Allah. Ya Allah, ka tsare mu daga faɗa cikin wannan. To sannan bayan Allah ya faɗi mai yawan rantsuwa kada a yi masa da'a, sai Allah ya ce mahin, walakantacce, tozartacce, ƙasƙantacce, lalatacce, barkatacce daga dukkan hanyoyin samun rahama Ubangiji. Shine wane ne Allah ya tattara ma waɗanga siffofi? Shine za a ci gaba da bayyana muna miyagun halayensa kamar yadda za mu gani a cikin aya mai zuwa. Allah ya girmama ya ɗaukaka yana cewa:
هماز مشاء بنميم.
Hammazin, mai yawan zunɗe, mai yawan cin naman mutane, ba da magana ba har da gabbai, saboda yawan aibanta al'umma har da baki nai giban mutane yake yi, da hannuwansa giban mutane yake yi, da kansa ma sai ya kaɗa amma zagin wani ne yake yi. Mai irin waɗanga miyagun halaye shine yake matuƙa wurin aibanta al'ummar musulmi. Duk sifofin waɗanga miyagun bayi ne waɗanda ba na ƙwarai ba. Allah ci gaba da bayani ce hammazin, mai yawan zunɗe, ayyabun, mai yawan aibantawar al'umma, ba su ji ba su gani ba, ai mugutabun, mai yawan giba, bai da aiki sai mugun labari ga duk wanda bai nan, amma in ya shigo ya nuna duk duniya ba mai so ne kamar shi. Wannan shi asiniya minahikin Allah mai yawo da giba a cikin al'umma. Allah ka raba mu da irin waɗanga miyagun mutane. Kuma yanzu suna nan birjit cikin al'umma. Akwai su da yawa cikin mallamai, akwai su da yawa cikin jahilai, akwai su da yawa cikin shugabanni, akwai su da yawa cikin talakawa, akwai su cikin maza, akwai su cikin mata. Babu inda babu miyagun bayi masu aibanta bayin Allah da irin wannan. Allah ka tsare mu, ka tsare musulmi na ƙwarai. To Allah ya umarci manzon Allah da cewa kada ya yi da'a, kada ya yi biyayya, kada ya bi dukkan mai yawan rantsuwa akan ƙarya, walakantacce, mai yawan aibanta mutane da zunɗe, sannan mugutabun, mai yawan giba. Allah ya hana dukkan musulmi yin giba ga kowane irin yanayi, sai ala babi irin na lalura. Domin haɗarin giba, Allah ya gargaɗe mu a cikin wata aya ta Alƙur'ani mai girma ta 12 a cikin Suratul Hujuratu. Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa ya ce:
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
To don a nuna mana illoli da haɗurran waɗanga miyagun ayyuka na aibanta mutane ta hanyar giba da zunɗe tsakanin al'umma, sai Allah ya yi kira na musamman zuwa ga bayinsa masu imani. Allah ka sanya mu daga cikinsu. Ubangiji ta'ala ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda na yi imani da Allah da dokokin Allah, ijtanibu kathiran minaz zanni, ku gudu, ku nisanta daga zato da tuhuma da yawa a cikin ‘yan uwanku musulmi. Inna ba'd adh-dhanni ithmun, lalle ne tabbas sashen zunubi, sashen zato, sashen tsammani laifi ne, zunubi ne. Ubangiji ta'ala bayan ya hana mummunai, wala yaghtab ba'dukum ba'da, domin illarsa sai Allah ya buga misali don kowa ya gane haɗarinsa. Ayuhibbu ahadukum, munafukai maza na kowane ɓangare a wannan duniya ta wannan al'umma ta Annabi Muhammadu, wal munafiqatu, da munafukai mata na kowace al'umma, na kowane ɓangare na wannan al'umma ta Annabi Muhammadu.
Ba'duhum min ba'din. Allah ta'ala ya ce sashen su daga sashe suke, abu guda ne, kamar wanki ko kosai ko hoci ko dan ko abin da ya shahi duk abin gasawa irin waina. Yanzu in ka aje kula kula ta waina guri guda, tanda guda an kai ta waina kwara 1000, duk mi sunansu? Hoce yanzu in aje 300 can, mi suna ne? To kosai in yana cikin kula gaba ɗaya, mi suna ne? Da kosan da a can ƙasa, da wanda a tsakiya, da wanda a bakin gaba, duk mi sunansu? To da munafiki Balarabe, da munafiki Bahaushe, da munafiki Inyamuri, duk gaba ɗaya in za a faɗi ya za a kira su? To da munafiki mallami, da munafiki jahili, da munafiki mai kuɗi, duk gaba ɗaya in sun haɗu mi a sunansu? Ashe ba bambanci da kowane irin munafiki inda duk suke a wannan duniya cikin al'ummar manzon Allah. Ubangiji ya ce ba'dhum min ba'din, sashen su iri guda ne daga sashi duki suke. Ya za a yi a gane munafikan Allah? Sai Allah ya faɗi misalansu. Abu na farko sai Allah ta'ala ya ce
يأمرون بالمنكر.
Ya amuruna bil munkari, suna umarni da abin ki, abin munkari, abin da Allah bai so, musulunci bai so, sunnan manzon Allah ba ta so, shi suka rayawa da ƙarhinsu da kuɗinsu da ilminsu. Duk inda munkari yake suna raya shi. Amma kuma wurin alkhairi da aka bi ɗan lada a wurin wa? Sai Allah ya ce
وينهون عن المعروف.
Suna hani ga duk wani abu wanda an na kware, wanda shari'ar musulunci ta ce musulmi su yi, Allah ya ba su lada. Munafukan Allah ba su ciki, ba su so yi. Bayan sun shiga cikin waɗanga miyagun halaye, sai Allah ya yabe su da mugunyar ɗabi'a ta rashin alheri da rashin jinƙai da rashin taimako. Sai Allah ya ce
ويقبضون أيديهم.
Suna riƙewar hannuwansu. Kaga mutum dunkume hakan ga ina alama ya sa hannu ne aljihu, ka taso ka miƙa hannu musafa, ya runƙi, bai yadda ma a shahi hannunka balle kaya ne su taso zuwa gami. Wa yaqbiduna aydiyahum, suna kame hannuwansu daga yima Allah kowane aikin alkhairi da bayan Allah. Duk inda alkhairi yake sun runke hannuwan, sun kame, ba su son jin kai. Me yasa sun kai ma Allah da bayan Allah waɗanga miyagun halaye? Sai Allah ya ce
نسوا الله فنسيهم.
Nasullaha, sun bar bin dokokin Allah, sun manta da bidan rahama Allah, sun manta da azabobin Allah na jiran su. Fa nasiyahum, sai Allah ya manta da su, ya basu cikin halakarsu. Daga nan sai Allah ya musu kirari ya ce
إن المنافقين هم الفاسقون.
Innal munafiqina, lalle ne tabbas munafukan Allah duk inda suke a cikin wannan al'umma, a cikin wannan duniya, humul fasiqun, su ne fasikai daga cikin bayin Allah. Allah ka tsare mu daga zama cikin su. Ku duba ku ga yadda abu ya faru nan ba da dadewa ba, duk Najeriya da an ka bude campaign, an ka ce yan kai tun wurin primary election kowace jam'iyya ta hidda mai hawan tsayawa takara. An yi watsi da kaya ko ba a yi ba? An yi watsi da kuɗi ko ba a yi ba? Da ababen hawa da kuɗaɗe, to hayi abinci, ba abin da ba a raba ba wurin zaɓanni in zama ɗan takarar jam'iyya. An yi haka ko ba a yi ba? Da jam'iyyu sun ka tsaye da 'yan takara wurin kamfen, an yi rabon abinci da kuɗi da tuwahi ga mutane don su je ƙuri'a ko ba a yi ba? To yanzu wani wata muke ciki? 10 nawa? Akwai masu daraja kamar su? Mun yi ta kira kaɗi da ayoyi da hadisai don Allah su hito da kaya su taimake ku, ko ba mu yi ba? Mutum nawa ya karɓa kiran? Ina kayan? Wurin biɗar ƙuri'a sun ba da taliya, sun ba da shinkafa, sun ba da buhun gero, sun ba da shinkafa, sun ba da suga, sun ba da turame, sun ba da kayan ga masu farin jini. Sun bayar ko ba su bayar ba? To yanzu liman nawa an ka kai makaton na taliya? Liman nawa ya ga buhuwa? Yi don Allah ba shi ya alheri ba da yi don ƙuri'a. Ashe kaga in ka auna ina kan Allah, wurin aikin banza suna ƙoƙari, wurin aikin biɗan lada ga Allah ba su da ƙoƙari. Bayani muka yi don ku gane, mai yiwa kila daga bana shi kenan. Allah ya kai rayukanmu nan gaba. Don haka munafukan Allah aikin su hana alkhairi. Shi yasa Allah ya gaya wa manzon Allah cewa wala tuɗi, kada ka bi Dukkan wanda yake manna'in lil khairi, mai yawan hanawa ga alkhairi, bakhilun bil mali, mai tsananin rowa da dukiya, anil huquqil wajiba, daga ba da haƙoƙi waɗanda sun ka wajaba. Allah ta'ala ya nuna cewa waɗanda ba su alkhairi wada Allah ya ce su yi, tun daga zakka da sadaka da ciyarwa wajiba da ciyarwa ta sunna da ciyarwa musahabi da sauran ayyuka na alkhairi na al'infaqu fi sabilillahi, to ranar alkiyama za a jefa su gidan wuta, ita ce jahannama. Kama qala Allah ta'ala, kama yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa a cikin Suratu Qaf, aya ta 24 zuwa aya ta 25, Allah yana cewa:
ألقيا في جهنم كل كفار عنيد.
Alƙiya, ku jefa a cikin wutar jahannama, kulla kafarin, dukkan mai yawan kafirci, mai yawan butulce ma Allah da dokokin Allah, anidin, mai yawan tsaurin kai daga aiwatar da abin da Allah ke so ya aiwatar. Daga nan sai Allah ya ce:
مناع للخير معتد مريب.
Manna'in lil khairi, mai hanawa, mai yawan hanawa ga alkhairi, bayan bai alheri, bai bari ayi alkhairi, mu'tadin, mai yawan zalunci, ƙwararre ne ga yaudara. Duk inda kayan al'umma da kayan Allah suke, sai sun kwalkwale sun ɗauki. Mai irin wannan ɗabi'a, mai yawan zalunci ga kwashe kayan al'umma, muribin, mai yawan inkari da musu game da abko kiyama da abin da Allah zai gudanar ran kiyama. Shi kaga wanda an marowaci cikin al'umma, mukammai ne masu girma ne a wajen shiga azabar Ubangiji. Ya ku al'ummar musulmi, ku ji tsoron Allah, ku hitar da haƙoƙin Allah, zakoki, ku bayar inda Allah ya ce a bayar. Ya ku al'ummar musulmi, ku yi ƙoƙarin ciyarwa da dukiyoyinku ga hanyoyin biɗar rahama a wurin Allah. Ku taimaki marayu da uwayensu sun mutu suna ƙanana. Ku taimaki dattijai, tsuha ya zo ba mai taimaka musu. Ku taimaki bayin Allah zawaru, mazaje sun mutu sun bar su da 'ya'ya ƙanana, ba tarbiyyar ilimi, ba tarbiyyar sana'a. Ku taimaki masu ayyukan addini. Ku taimaki 'yan agajin musulunci. Ku taimaki malaman addini. Ku taimaki alaramomi. Ku taimaki sauran bayin Allah nau'i nau'i masu wa addinin Allah hidima. Ku taimaka ma 'yan gudun hijira. Ku taimaka ma waɗanda a cikin ibtila'i, ba lahiya, ba kuɗin jinya, ga matsalar haya, ba gida, ba sana'a, ba jari, bashi ya faɗo ya kare, an yi ƙarar su sai gidan yari. Ku taimaka ma irin waɗannan, ku raba su da bala'i. Muna da musulmi mawadata masu kuɗi sosai. Da za a tsaya a yi screening, a ce Nigerian Federal Government tana da authority cewa duk wanda a musulmi Najeriya ta diba cikin intanet ta gano kuɗi ne, ta yi mai zakka, a raba mana, da duk Najeriya ba mai bara. Kaga Saudiya ai, ka taɓa ganin ɗan Saudiya na bara? Wanda ko shara bai yi, da kaga mutane sun ƙi da buhu can baki kirin naku na galebaranci. Saudiya ba sai ka ce ga zakka ba, can cikin ministan harkokin addini na Saudiya ga kwamfuta an diba, an tattaro abin da kan mallaka, duk inda kayanka suke, har da zinarori da komi, sun buga sun yi casting. Ministry of Finance ta addinin musulunci Saudiya ce to ya mallaki biliyoyin riyal kaza, kaya ne an yi musu valuation biliyon kaza, an buga an hita haƙƙin Allah biliyan kaza. Sai ɗaya a yi mai text a ce an cire kuɗin kaza, ka ce ka yi due process, kuɗi su shiga a tai araba bayan Allah. Cikin sakan ya hidda zakka an dunguza, sai a raba. Amma na ganin mutum da riga a ɗan albasa kuna ta kyakya, amma shi ɗaya a bisa kaya. Allah ka cusa musu imani su hitas. Duk shi ya kawo al'umma musulmi cikin hitina. Kadiba duk Najeriya ba kabilar da ka bara sai ku. Mace da goyo gaba da baya, ga Hassan da Hussaini na gaishe ku. Da kaga waya ne yana kusa ga mutuwa, saboda mi?
Amma in sun zo umra sun hi kowa iya sa jallabiya ta Laraba. Wani hada karamba da aza kyalle, wai yana zuwa da ka ba ɗauka ni da kyau, watsa musu gani nan. Kai, wallahi wani bi ba shi akwai gigita. Kai da kawa Allah ibada mika na talla. Kuma abin hadda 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 mallamai fa. Wallahi na ga wani babban mallami ba wai an ɗauki hoto ne, ga mana mun zo umra. Ni ce, Allah ka raba mu da aikin riya. Ita ma duk ayyukan suwa ne mina kan Allah. Yura'una nasa. Allah ta'ala ka raba mu da minahici. Yan uwa al'ummar musulmi, da wannan nake tabbatarwa da godiya ga Allah, ga gwamnatocin da suka gabata, tun daga gwamnatin mai girma Kanal Jebi Yakubu da su gidan alheri. Allah ya gangama mu da su gidan aljanna. Akwai waɗanda sun ka aiko da sadakoki manya da ƙanana da matsakaita iri-iri. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Kirana ga ɗaukacin al'ummar musulmin Najeriya shine mu dunduma, mu haɗa kai, mu bar rarraba, mu rungumi Alƙur'ani, mu rungumi sunnan manzon Allah, mu bi karantarwa magabata bisa ga biyayya mai kyau, mu taimaka ma addinin musulunci da ayyukan ƙwarai, mu bar rarraba muna ta faɗa. Na biyu, ina kira ga shugabanni waɗanda Allah ya zaɓa ya ba su jagoranci na shugabanci kowane ɓangare, su ji tsoron Allah, su yi adalci, su yi gaskiya, su riƙe amana al'umma, su sani komi ta daɗe gaban Allah za mu haɗu, za a yi musu hisabi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Don haka shugabanni a ji tsoron Allah, a taimaka ma al'umma, a tausaya ma al'umma, musamman ba su haƙoƙinsu. Allah ya ce wa ati kulli dhi haqqin haqqahu, duk wanda adda haƙƙi Allah ya ce a bashi haƙƙinsa. Ma'aikata lebarori ne, retired officers lebarori ne, dattijai ne, sun manyanta, sun yi ayyuka, sun sai da rayukansu da lokutansu da ilmominsu, sun taimaki wannan ƙasa, sun taimaki jihohi. Ƙarhi ya ƙare, sun yi ritaya. Dokar ƙasa ta ce duk wata a ba su wani abu suna nai fensho. An waye gari da yawa membobinmu sun fara faɗuwa, suna nan asibiti saboda baƙin ciki, saboda talauci, saboda yunwa. Don Allah, don girman Allah, hukumomi ku taimaka ku biya ma'aikata albasoshinsu, ku taimaka ku biya retired officers haƙoƙinsu na fensho, sannan ku ware ku yi welfare don ku taimaki bayin Allah a cikin wannan ibada ta azumin Ramadan. Allah ya ba su ikon yi. Kazalika mawadata, mani'imta, masu arziki, kuwa Allah ku taimaka ma al'umma, kuwa Allah ku taimaka ma al'umma. Jama'a na cikin hali, akwai mabukata da yawa wallahi, waɗanda babu ba wata dabara gare su illa sun dogara ga Allah. In sun samu su ci, in ba samu ba sun tsaya ga Allah. Akwai wai musulmin da ka sahur da ruwa yanzu. Wallahi ni an isko ni wurin tafsirin mata, na rance da Allah, ran nan da ni nasiha mata da yawa sun yi kuka. Nan da nan sun ka shiga gidaje, sun kai ta samu abinci da zanna da kuɗi da komi, an ka tara ma wannan mata. Muna da irin su da yawa. Kuma Allah ya baku abin ga, Allah ya baku arzikin ga, don Allah ku taimaka ma jama'a. Sannan yan uwa musulmi, mu haɗa kai ga dukkan al'amari. Sannan babban kira na shine ga gwamnatin tarayyar Najeriya. Bayanai na yawo waɗanda ba su da tabbas cewa ƙidaya da za a yi akwai lauje, cewa wai an shirya fom don a tarwatsa kan musulmi, a tarwatsa yawan musulmi. Wai ka rubuta in Shi'a kaka yi, ka rubuta ɗan Shi'a kake, in Salafiya haka ka rubuta Salafiya haka, in Izala haka ka rubuta Izala haka, in Tijaniya haka ka rubuta Tijaniya, in Kadiriya ka rubuta Kadiriya, in baka ko guda ka rubuta Muslim baka ko guda. Kaga da wannan za a tarwatsa ƙarhin wa? Ƙarhin musulmi. Amma su Kiristoci ba Trinity, one Vitamin, da Old Testament, da New Testament, da yesterday, da today, da tomorrow. Ka san duk akwai su cikin su ko? To kaga su an bar su wai su rubuta, ka rubuta Christian. Kaga mu in mun ka watsu cikin waɗancan sect ƙungiyoyin, kaga sai yawan mu ya lalace. Kaga su ko sun haɗu da yawa, da an zo wurin yabo sai a ce a Najeriya yanzu kanta, yanzu kan masu kura sun yawa. Wannan bala'i gare mu ko ba bala'i ba? To ina amfani da wannan dama in yi kira ga dukkanin shugabannin musulmi na Najeriya, tun daga mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Dr. Sa'adu Abubakar Sakkwato da masu alfarma sauran sarakunan musulunci.
Da gwamnatocin jihohi, da ƙungiyoyin addini, da ƙungiyoyin al'umma, da 'yan bokonmu, da jami'an tsaronmu, da dukkan wanda yake da wani abin da zai yi mu yi nasara, don Allah a zabura a bincike wannan matsala a gano. In haka ne, a gyara. Makida ce, ana son a zaburar da yawan arna bisa ga yawan musulmi. A za a yi fasto da shekara 40 da mace guda, Alhaji Muhammadu shekara 35 da mace huɗu, a ce matsayinsu guda? A tabbatar da bincike a gano gaskiya wannan al'amari. Muna kira ga hukumomin da Allah ya azama kula da bincike da tabbatar da gaskiya su bincike hukumar ƙidaya a gano yadda abin yake, kuma a wa al'umma bayani don a hita shakku da kokanto. Allah ya ba mu galaba a kansu kowane lokaci. Sannan muna fata da addu'a, yadda Allah ya sa muka yi azumi tun farko lahiya har zuwa nan, Allah ya sa mu ƙare lahiya. Allah ya ba mu ladaddakin azumanmu. Allah ya ba mu ladaddakin sallolinmu da sadakokinmu da tafsirorinmu da sauran ayyukanmu baki ɗai. Allah ya ɗauke mana hitinu da bala'o'a da rigingimu na kidnapping da garkuwa da jama'a daga jihar Zamfara. Bayani ya zo min wani gari da annan kusa ga Tsafe, ba Ɗan Jibga ba, ba Banzamai ba, Keta, Keta da kewayen Keta. Cikin 'yan kwanukan ga malamai na tafsiri, kidnappers sun zo da malaman da mai tafassarar da alaramman da waɗanda annan da mata da komi, an kwasa sun yi 100, duk an yi cikin daji da su. To muna kira ga al'umma a taimaka musu da addu'a, kamar wadda mun yi taimakon addu'a ga masu na Wanzamai da na sauran wurare. Haka ma nan ƙasar mu Murai, shekaran jiya an shiga an ɗebi mutane da dukiyoyinsu cikin dare. Duk Allah ta'ala ya kuɓutar da su, Allah ya yi musu agaji. Wannan bala'i da wannan fitina, Allah ya kawo ƙarshen ta a Najeriya duka. Allah ya kawo ƙarshen wannan musiba duka. Allah ya kawo aminci da zama lahiya a Zamfara da Arewa da Najeriya gaba ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh. Babu lokaci, akwai takardu da dama da jama'a suka rubuto na sadakoki. Idan sun ji ba a karanta ba, takardun sun iso mana kuma ga suna a gaban mu, sai dai babu lokaci, ba sai an karanta ba. Allah da suka yi dan shi ya sani kuma ya gani, kuma Allah shi karɓa.
A tattara a ba shi mai tara takardu. In mun dawo tafsirin mako za mu bi su ɗaya ɗaya mu bayyana, insha Allah ta'ala.
So ina ga da wannan zan mai da abin magana ga malam domin a yi addu'a ga baki ɗaya, sai kuma baɗi Allah ya kai mu.
To in kun lura, Allah ya yi rantsuwa ya ce wa shafa'i. Bara mun ruhe 26 shafa'i, bana mun ruhe 25 mi. Kun fahimci karatun, ana yi ana abin practically. Da duk kun ga mun yi haka akwai hikima ciki. Duk sanda mutum ya shirya buhun sharri, kayan ya iso mun yi gaba. Allah ka yi muna maganin su. Jama'a gaba ɗayan mu duk muna da bukatu, Allah ya biya muna. Abubuwan da muke tsoro, Allah ya kare mu gaba ɗaya. Allah ka zamanar da mu gidajen mu lahiya. Allah ka zamanar da mu masallatayen mu lahiya. Allah ka zaunar da mu a makarantun mu lahiya. Allah ka zaunar da mu a garuruwan mu lahiya. Allah ka zaunar da mu a garin mu na Gusau lahiya. Allah ka zaunar da mu jihar mu ta Zamfara lahiya. Da jihohin Arewa, Allah ka zaunar da mu lahiya. Da ƙasar mu Najeriya, Allah ka zaunar da mu lahiya. Allah, duk wani abu da baya da daɗi, Allah ka yaye muna. Allah ka gafarta muna. Allah ka yi muna rahama. Allah ka yahe muna. Allah ka sa mu gidan aljanna. Allah ka kare mu daga shiga wuta. Bisirri la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim.
Amin. Da haka.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.